Littafin Aminiya Ta Ce kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Zina ta kalli Maisha wanda ta kafe Adil da ido ta ce, "Sai yanzu kika zo ko?" Ta ce, "Ki yi haƙuri Zina, baƙi muka yi shi yasa ban zo da wuri ba." Haka suka zauna suna ta fira cikin nishaɗi har Adil ya tafi ya ba Zina tsaraba da yawa, ita ma Maisha ya ba ta nata. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Maisha ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai kaiwa da kawowa take a ɗakinta. Tabbas Adil ya haɗu, kalan mijin da take mafarkin samu kenan. Kowace mace da za ta yi burin yau a ce ta mallake shi a matsayin miji. Wata zuciyar ta ce mata, "Maisha, me kike yi haka? Saurayin aminiyarki ce fa wanda take matuƙar so kamar ranta. Ya kamata ki cire wannan tunanin a ranki don bai kamace ki ba." Adil ne zaune cikin gidansu Zina a falo baƙi, yana jiran zuwanta duk da baya kallon ƙofa. Ƙamshin turaren ya ji ya sa ya san ta ƙaraso. Da murmushi ya ɗago ya kalle ta, amma ga mamakinsa ba ita ya kalla ba. Maisha ce cikin wani riga da wando 'yan kanti ta ce, "Barka da hutawa." Ya amsa da "Yauwa, ya kike?" Cikin lallausan murya ta amsa da "Lafiya, kai fa?" A daidai lokacin Zina ta shigo, ganin Maisha a wajen ya sa ta tsayawa tare da mata tambayan, "Yaushe kika shigo?" Ta ce, "Yanzu, ban daɗe ba. Na ga falon nan a buɗe, na ɗauka kina ciki sai na nufo nan, ashe ba kya ciki." Suka samu waje suka zauna. Adil ya kafe Zina da ido. Maisha na lura da shi duk sai ta ji wani iri. Tunda take a wannan karon ne na farko da ta fara kishi da Zina, sannan kuma rana na farko da ta yarda za ta iya komai don ta samu Adil. Sai a yanzu ta ƙare mishi kallo. Adil namiji ne wanda ya haɗu, shi ba dogo ba kuma ba za a kira shi gajere ba, sannan idanuwansa ma kanshi abun burgewa ne, dan in ka kalli idanuwansa kaman mai jin bacci. 6A ɗinsa, gashi yana da faffaɗan ƙirji, gashi yana da haske kamar Balarabe. Zina ce ta katse ta tare da faɗin, "Maisha, ya kika yi shiru ne?" Ta yi firgib ta ce, "Ina jin ki Zina." Ta kafe ta da idanuwa ta ce, "Wa ke damun ki ne haka?" Ta ce, "Babu komai." Adil ya ce, "Zina, ya maganan mu ne?" Ta ji gabanta ya faɗi, ta yi shiru. Ganin haka ya ce, "Zinat, please ki min magana." Ta ce, "Adil, na faɗa maka tun farko ƙudurina akan karatu ne, bani da burin yin aure yanzu." Ya kalli Maisha ya ce, "Please ki sa baki." Maisha har ga Allah ta ji daɗin amsan da Zinat ta basa, amma a fili sai ta ce, "Haba Zinat, aure ai shine darajar ƴa mace, kuma babu abin da ya fi ma mace mutunci face aure. Yau a ce tana ɗakin mijinta, ai shine darajanta, kuma ko da karatun zaki idan kina da aure zaki yi shi in dai kina buƙata. A da ina tunanin kaman mahaifina bai yi min adalci ba da yake so ya aurar da ni. Daga baya kuma da na tunanin cewa ko da a ce na kammala secondary school ya min aure ba matsala, amma da na yi nazari akan abun sai na ga wannan ai shine babban gatan da ma ya kamata a ce. Na san cewa gata ya yi mini a hakan ma." Tun da Maisha ta fara magana, Adil ya kafe ta da idanuwa tare da mamakin jin irin wannan kalaman a bakinta. Ya ji ta burge sa. Zina ta ce, "Maisha, haka ne, amma kawai bana ra'ayi ne." Jin haka Adil ya tashi tare da faɗin, "Oh, babu damuwa, in dai kin canja ra'ayi za ki iya nema na." Ya bar gidan nasu tare da fita abinsa. Ta bisa da kallo. Wannan kenan. Maisha na ta jin daɗin abun da ya faru. Tabbas ta san halin Zinat, in dai ta ce abu da wuya kuma ta canja lokaci ɗaya. Wani haushin Zina ta ji yana shiganta tare da faɗin, "Zina ba kyau. Zina ba kyau kika fi ni ba.
Sai dai ki nuna min hasken fata. Hasali ma da kaɗan kika fi ni hasken. Kowa ya ce ke ke yake so. Jifa Abras wanda ya mutu a kanta. Yaro haɗaɗɗe, sai dai matsala ɗaya. Ba shi da hali mai kyau. Ga Adil shi ma kowa ya ce ke, kowa ya ce ke. Why not me? Dole sai na sami Adil ko ta halin yaya ne. Wasa-wasa yau satin Adil 2 baya zuwa wajen Zina. In ta kira shi kuma sai ya ga dama yake ɗauka. Ko da ya ɗauka ɗin ma tambaya ɗaya yake yi mata. Kin amince? Ta ce Adil kai min haƙuri. Baya bari ta ƙarasa sai ya kashe wayansa. Ta yi bala'in shiga damuwa. Tabbas tana son Adil amma ba za ta iya yarda da ƙudurin shi ba. Tana buri ta yi karatu mai zurfi kafin aure domin tana ganin in ta yi aure da wuya ta cika burinta. Wannan kenan. Yau Monday Zina da Adda suna ɗauke da kayan school. Adda ta kalli Zina ta ce, yau ke za ki kai ni school. Please Zina ta mata harara ta ce, tun da ni ce direba ko? Gwara ma ki nemi direba ya kai ki. Jin muryan daddyn su suka yi yana faɗin, zo nan mamana, ni da kaina zan kai ki makaranta. Ta yi dariya cike da jin daɗi ta nufi mahaifin nata tana yi ma Zina gwalo. Zina ta ce, ina wasa da ke ne ko? Daddy ya yi dariya ya ce, haba Zina, me mamana ta yi miki ne da safen nan kike mata haka? Ta ɗan turo baki irin na shagwaɓa ta ce, Daddy kana taking side ɗinta ko? Babu komai, ba komai. Ya ƙarasa kusa da ita ya ce, no Zina, dukanku ina taking side ɗinku ko? Jin haka ya sa ta ita ma ta mata harara da gwalo. Ita ma ganin haka ya sa Adda ta sa kuka. Zina ta fita da sauri tana dariya. Daddy ya kalli Adda ya ce, la kuka zaki? Ta ce ke raguwa ce ko? Jin haka ya sa ta yi shiru ya ce, mu je in kai ki sai na wuce ofis ko? A lokacin da Zina ta isa school, a tare suka yi fakin da Afras. Ya yi sauri ya fito ya buɗe motarta ya ce, fito mu shiga tare ko? Ta sakar mai da wani banzan harara. Ya yi dariya ya ce, in kika ɓata rai kin fi kyau. Ta yi tsaki ta ce, wallahi Afras kana da nacin tsiya. Wai me zan maka ka daina kula ni ne? Ya ce, babu, don ko me za ki yi mini ba zan daina kula ki ba tunda ni son ki nake yi kuma so nake na aure ki. Ta saki dariya tare da tafa hannayenta ta ce, ai ko maza sun ƙare wallahi ba zan aure ka ba, balle ma kai ba namiji ba ne, ina maka kallon ɗan daudu ne. Tana faɗin haka ta wuce. Ran shi ya yi mugun ɓaci ya ce, sai na nuna miki ni cikakken namiji ne. Ni cikakken namiji ne a cikin mazan ma, ni ɗin na daban ne a cikin maza. Ya cije leɓɓansa, you will regret wallahi Zina, ko ta halin yaya ne sai na mallake ki. Shi ma ya shiga cikin school ɗin. Wannan kenan. Adil ya aika gidansu Maisha an tsayar da komai na aure amma iyayenta sun ce sai ta kammala secondary school za a yi bikin. Mahaifin Adil ya yarda da hakan tunda an ce bai wuce shekara ɗaya ta kammala ba. Kuma ya ji daɗin ganin gidan da ya je ya nemo auren ɗin saboda gidan mutunci ne. Bayan an gama komai suka wuce tare da fatan alkhairi, Allah ya kai su lokacin ɗin. Wannan kenan. Su Zinan an kammala jarabawa na zuwa SS2, sun yi hutu yanzu babu school. Sai a yanzu take kewan Adil sosai kasancewa suna hutu babu school. Kullum sai zaman gida, duk ta rame ta yi ɗan duhu. Gashi numban ɗin Adil ɗin ma baya shiga. Ta yi mugun shiga damuwa har Ummi ta fahimci hakan. Ta yi tambayan duniya akan me ke damunta. Amsa dai guda ɗaya ne kullum, babu komai, babu komai. Ta dai zuba mata idanuwa kawai ta kalli abun da Allah zai yi. Wannan kenan. Yau an tashi a garin Abuja da sanyi sosai, yawancin mutane ɗauke da rigan sanyi, wasu har da hula. Zina ta fito daga ɗakinta duk ta rame jikinta, sanye take da riga da wando, ta ɗaura suwaita a kai da hula a kanta pink.
Hannunta ɗauke da key ɗin motanta ta nufi falo ta tarar da Ummi. Ta ce, "Ummi, barka da safiya." Ganin 'yar tata kamar tana cikin farin ciki da nishaɗi, hakan ya mata daɗi sosai. Ta ce, "Yauwa Zinat, ina za ki?" Ta ce, "Ummi, wajen Maisha zani." Ta ce, "To, sai kin dawo." Ta amsa da to, ta fita abunta. Wannan kenan. Lokacin da Zinat ta ƙarasa gidan su Maisha, ta yi fakin motar ta, ta nufi cikin gidan, ta tarar da momin ɗin Maisha a falo. Ta gaida ta, ta amsa cikin fara'a har tana faɗin, har tana tsokanar ta, "Kin mana yajin aiki ko Zina? Kwana biyu ba kya zuwa." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "A yi min haƙuri Momi." Ta ce, "Aisha na ɗakinta?" Ta amsa da to. Ta nufi ɗakinta, a kwance ta same ta cikin blanket, ta ja mata ƙafa ta ɗan buɗe ido. Zina ta sakar mata murmushi. Ganin Zina ya sa ta tashi tare da ɗan yin gajeren tsaki. Zina ta ce, "Ba kya da matsala Maisha." Ta ɗan yamutsa fuska kamar ba ta son magana ta ce, "To me zai hana ni bacci? Ai wannan sai ke." Zinat ta ce, "Kaman kin sani wallahi ba na iya bacci wallahi. Adil kwata-kwata ba na samun shi a waya." Maisha ta ce, "Kai Zina, don Allah ke ma ki rabu da shi, ni fa ba zan ɗauka wulaƙanci haka ba. Mutum ya share ki amma ke kullum kina nan cikin tunaninsa." Zina ta ce, "Wallahi wallahi Maisha ba za ki gane ba ne. Son Adil ya yi min yawa. Yana da irin abubuwan da kowace mace za ta so a ce mijin da za ta aura yana da shi wannan abubuwan." Maisha ta taɓe baki ta ce, "To yanzu me abun yi?" Zina ta ce, "Na zo mu je gidansu ne ko Allah zai sa in gansa." Jin haka Maisha ta ce, "Haba Zina, kin ba da mata wallahi, akan me za ki je gidansu? In ya miki wulaƙanci fa?" Ta yi shiru. Tabbas Maisha ta yi gaskiya, hala ma wata ya samu ya manta da ni. Lokaci ɗaya ta ji wani baƙin ciki Adil ya ƙullace ta. Anya zan iya juran ganin Adil da wata mace kuwa? Maisha ta ce, "Kin shiru Zina." Ta ce, "To Maisha, me zan ce? Abun ne duk ya zama wani iri." Maisha ta ce, "Zinat, ya kamata ki cire shi a ranki tun yanzu, kar nan gaba abun ya zama miki matsala." Zina ta ce, "Maisha, kina ganin kaman abu ne mai sauƙi ko in cire Adil a raina? Kin san so kuwa?" Maisha, bari ki ji, so ba wasa ba ne. Wani abu ne da yake shiga ran ɗan adam ba tare da notice ba. Sai dai ka ji ka faɗa son mutum wallahi. Maisha, inda ina da halin da zan cire son Adil, to zan cire sa saboda abu ɗaya. A rayuwata bana son in kira mutum ya katse ya kashe min waya. Kin ga Adil tun da haka ta faru ya daina ɗaukan wayana kwata-kwata. Na so in share shi, in yi fushi da shi, amma na kasa. Maisha dai kallonta kawai take, tana ganin duk son da Zina take ma Adil bata kai ta ba. Maisha ta ce, "To ɗazu." Maisha ta ce, "To ɗazu da kike so mu je gidansu, kin janye ƙudurin karatun naki ne?" Zina ta ce, "I, zan janye don bana so na rasa Adil. Don na ga idan na yi wasa zan rasa shi." Maisha ta yi dariyar mugunta tare da faɗin, "Ai kin rasa Adil Zina har abada." Amma a fili sai ta ce, "Ƙawata, amma na ji daɗin hakan. Yanzu tashi mu je gidan nasu mu ga in yana nan." Zina cikin murna ta ce, "Mu je." Kai tsaye gidan su Adil suka nufa. Da suka ƙarasa sun tarar da mai gadi a zaune a wajen gidan. Suka mai sallama ya amsa, sannan suka ce, "Don Allah Adil muke nema." Ya ce, "Ai baya nan, yana China wajen sati 2 kenan." Gaban Zinat ya faɗi ya ce, "Cikinku wace ce Zinat?" Ta ce, "Gani nan." Ya ɗauko takarda ya bata ya ce, "An ce in baki," in ji shi. "To ban samu na je miki ba, sai kuma gashi Allah ya kawo ki." Ta ce, "To amma ta ya aka yi kasan akwai Zinat a cikinmu?"
Ya ɗan fara ɗan i'ina, dama ya faɗa min kina da haske, to ganin haka na ce hala ke ɗin ce, shi saka na tambaye ku. Ta ce to, na gode. Suka wuce. Sai da suka ƙarasa gidan su Maisha ta buɗe letter ɗin. An yi rubutu a cikin letan kamar haka: Zinat, a da na so ki, na so in kasance da ke a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Kin nuna min ba kya ra'ayin haka. To ina farin cikin shaida miki Zinat, ni a yanzu babu son ki ko ɗaya a cikin raina. Na samu wacce nake so, don haka ki yi haƙuri, kar ki ɓata ma kanki lokaci. Na gode. Sakin takardar ta yi, Maisha ta ɗauka ta karanta, ta ce yanzu haka Adil zai yi miki? Lallai namiji ba ɗan goyo ba ne. Ko jin abun da Maisha take faɗa bata ji ba. Shigar motar ta yi ta wuce, tuƙi take yi amma bata san ma ina gabanta yake ba. Idonta har rufewa yake yi, ba ta ganin gabanta sosai. Ji ta yi garab ta bugi wani mota. Mai motar ya fito rai a ɓace, amma ganin Zinat ya sa ya ce, Zinat, what happened with you? Hope you are okay. Kai kawai ta ɗaga masa tana ganin jiri-jiri. Mutane ke ta musu hon, ganin ko ɗaga hannu ta kasa yi. Ya zagaya ya ɗauko ta, da ƙyar ta iya faɗin, Amras, ka daina taɓa ni. Amma ko a jikin shi ya sa ta cikin motarsa. Sannan ya koma nata ya matsar da ita gefe, ya ɗauko nashi ya sa ta a hanya. Ido ya ƙura mata tare da wani mugun sha'awarta. Tabbas Zinat ta haɗu. Ya tada motar ya fige ta, wani gidan gonansa ya nufa. Bayan sun ƙarasa ya ɗauke ta cak ya kai ta wani ɗaki ya ajiye ta kan gado, yana wani murmushi ya fara ƙoƙarin cire mata riga. Wannan kenan. Mu koma baya mu yi tunanin abin da ya faru kafin yanzu. Wasa-wasa yau wajen wata ɗaya Adil yana fushi da ita, ga Maisha ta rasa gane kanta, ta gefe ɗaya kuma gashi za su fara exam, duk tunani ya yi mata yawa, ga Amras irin abubuwan da yake yi mata ya yi yawa. Wannan kenan. Zina ta kalli Maisha ta ce mu je study room mu yi karatu. Maisha ta ɗan yamutsa fuska ta ce no, ki je, kaina na yi min ciwo. Zina ta yi ɗan sororo tana kallon ta, ta ce mu je ki sha magani mana. Ta ce ki bar ni please Zina, I'm okay. Ganin haka Zina ta fita ta nufi study room ɗin tare da tunanin me ke damun Maisha. Kwana biyu a lokacin da ta ƙarasa ta ga Amras a ƙofan study room ɗin shi da wasu abokansa. Ta ɗaura fuska ta nufi ciki, shi ma bai kula ta ba. Hakan ya yi mata daɗi sosai. In ta tuna ya kusa barin makarantar ma gaba ɗaya, sai ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Maisha ce zaune cikin medium park tana jiran Adil, tana shan drink. Ba ta wani daɗe ba ya zo. Bayan ya zauna ya kalle ta babu yabo babu fallasa ya ce Maisha, lafiya kika kira ni nan, ko Zina ta amince ne? Ta ɗan yamutsa fuska jin an kira sunan Zina, ta ce no, dama ina son magana da kai ne. Ya ce okay, ina sauraron ki. Ta ɗan saki murmushi ta ce Adil, kai yanzu kana ganin za ka iya jiran Zina har sai ta kammala makaranta kafin ku yi aure? Ya ɗan yi shiru can ya ce ba zan iya ba wallahi Maisha. Alhaji na ya dame ni, yanzu ma ya ban nan da wata ɗaya in kawo mishi wanda zan aura, ko kuma ya aura mini, duk wanda ya ga dama. Please Maisha, ki ma Zina magana ko za ta tausaya min. Wallahi ina son Zina, kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. Maisha ta ce in dai Zina ce ba za ta amince ba saboda tana da kafiya, tana da kafiya, babu yadda ban yi da ita ba amma ta ƙi yarda, sai yasa na kira ki muyi shawara. Ya ce ina jinki. Ta ce Adil, ni ma mahaifina ya ce In na gama secondary school zai min aure. Ya ce, "Good, haka yana da kyau, domin shine ya dace da ya mace gidan mijinta." Ta ce, "Haka ne, to amma akwai matsala." Ya ce, "Menene kenan?" Ta ce, "Bani da saurayi wanda nake so." Ya ce, "Ayya, Allah ya baki." Ta ɗan yi murmushi tare da ƙara maƙe murya ta ce, "Adil, me zai hana ka nemi aure na?" Ya ce, "What? Kan san me kike faɗa haka ne, Maisha?" Ta ce, "In na sani Adil, kaga kai an baka one month, ni kuma yanzu gobe za a fara exam, kuma zuwa da mu fara exam na zuwa SS2, a nan kuma zan iya yin WAEC. Na san kana son Zinat, ita kuma tana da burin karatu mai zurfi kafin aure. Ka gani ma ina da burin karatu, amma Daddy na ya ce a ɗakin mijina zan yi karatuna. Za mu taimaki juna, zan yi karatuna, idan Zina ita ma ta gama sai ka sake ta, sai ka sake ni ka aure ta." Ya yi shiru can ya ce, "Sorry Maisha, I cannot do that." Ya tashi ya bar wajen. Ta yi tsaki tare da faɗin, "Wallahi Adil, ko ta halin ƙaƙa ne sai na mallake ka a matsayin mijina, sai na zama matarka." Ta ji wani tsanan Zinat a cikin ranta. Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba, na gode. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na guda uku wanda daga wannan ya fita, su ma ukun ɗin suna biyo baya. Ga sunan sunan kamar haka: Komai Rintsi, Bayan Rai, Kamar Kore, Kamar Kumbansa. Na gode sosai, sai kun ji ni.